To Amerikawa da 'yan barandansu, jaruntaka ba ita ce ka ga mutum yana kwance ka je ka kashe shi ba, ko ka sami mutum yana wuce a mota ka ɗan bara masa harsashi ba. In wannan jaruntaka ne, ɗan fashi da makami ya fi ka. Jaruntaka ita ce ga wasu da makami a nan, ga wasu da makami a nan, a kwama a nan ka nuna kai namiji ne. Kuma ba Amerika matsoraci, mun san bai taba wannan ba. In yana jin yaƙi ne, ya je yaƙi da China mana. Me yasa kullum sai ya je ƙasan da suke raunana? Shine Afghanistan, shine Iraq, shine kuma yanzu ya shigo Nigeria, wai zai kwato 'yan mata. Ragon maza. Kuma sai suka zo suka yi shigan Ku Klux Klan. Ku Klux Klan mask suka sa sosai na Ku Klux Klan. Tabbatan dama white supremacists ne wa'annan. Sun menene? Ka taba ganin namiji ya sa niqabi? Ka taba kukan ga 'yan sanda ne niqabi? To shekarun jin mun gansu hakan kasha soja da niqabi ya rufe fuska, tabbatan mugu ne, baya son a ga ko shi waye. Shigan 'yan Ku Klux Klan suka wo na white supremacist shine yanzu. To jaruntakan da America ta iya kenan, ta je ta sami mutum yana kwance a gida, ta zuba ta mishi lugudan wuta. Hatta ma sukan sa jirgin saman da bara matuƙi, domin hatta matuƙin ba su son ya mutu, don ya je shi ya harbi ƙauye, ya dagargaza ƙauyen da mutanen ƙauyen, har da jarirai da mata masu ciki. Kuma ya zo yana tinƙaho cewa ya yi maganin 'yan ta'adda.